Michael Kuduson.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da arzikin sake kasancewa a cikin shirinmu na safiyar Talata ga kanin labaran duniya. Za mu cewa Amurka ta fara samun martanin ƙasashen duniya a game da aniyar Trump na fara karɓan haraji a mashigar ruwan Hormuz. Gwamnatin Najeriya ta yi amai ta lashe a game da ƙarin kuɗin jarabawan kammala makarantar sakandare biyo bayan matsin lamba daga al'ummar ƙasar. A jamhuriyar Nijar a yau ne ɗalibai da ke neman shiga makarantun gaba da sakandare, wata manyan makarantu kenan, suka fara jarabawan BAC. To ga labaran kamar yadda suke. Amurka ta fara samun martanin ƙasashen duniya game da matakin Donald Trump na fara karɓar haraji a mashigin Hormuz a wani yanayi da aka ci gaba da kai wa juna hare-hare a tsakaninta da Iran har zuwa asbahin yau Talata. Ga rahoton Azima Bashir Aminu.
Tun a jiya Litinin ne Donald Trump ya sanar da shirin fara karɓar harajin kashi 20 kan duk jiragen dakon kayan da ke ratsa mashigin Hormuz. Sai dai duk da yake Iran bata mayar da martani kai tsaye ba, an jiyo ƙasashe irin Brazil na sukar Amurka kan wannan mataki wanda ta bayyana da fashin teku. Shugaba Lula Inacio da Silva, wanda ya bayyana matakin da kama karya, ya ce Trump ba shi da bambanci da 'yan fashin teku, wanda ya ce akwai mamaki matuƙa ƙasashe irin Amurka da suka jima suna yaƙi da fashin teku kuma a yanzu su zama suke aikata laifin. Rikici kan mamallakin mashigin Hormuz ya zama abin da aka fi mayar da hankali a kai tsakanin Amurka da Iran a wannan yaƙi nasu wanda aka faro tun a ƙarshen watan Fabrairu. Ko da yake an samu tsagaitawa bayan yarjejeniyar da ta shiga tsakani gabanin sake dawowar yaƙin a makon jiya. Ko a daren Litinin wayewar garin yau Talata, Amurka ta farmaki yankuna da dama a cikin Iran, inda aka jiyo ƙarar fashe-fashe a tsibirin Kish da Qeshm da kuma Bushehr da Bandar Abbas. A gefe guda, Iran ta kai hare-hare kan manufofin Amurka a Kuwait da Bahrain, baya ga wani jirgin Amurkan a Gabas ta Tsakiyan.
Mahukuntan Spain sun sanar da cewa 'yan Birtaniya guda biyar da 'yan Belgium uku da kuma mutum ɗaya daga Faransa da Spain suka watan suna cikin mutane 13 da suka rasa rayukansu a ɗaya daga cikin mafi munin gobarar daji da ta faru a ƙasar kwanan nan. Gobarar, wadda ta tashi tun a ranar Alhamis, ta mayar da yankunan karkara masu kyawun gani kango tare da gagarumar barna a lardin Almeria da ke kudu maso gabashin ƙasar, inda mazauna ƙasashen waje da dama ke rayuwa kusa da gabar tekun Mediterranean. A farkon lamarin, jami'an aikin ceto sun kwashe garwakin mutane 12 waɗanda wuta ta ɓata fuskoki da sassan jikinsu, wanda hakan ya sa sai da aka yi amfani da gwajin ƙwayoyin halitta na DNA kafin a gane ko su wane ne. Ƙawayen Ukraine sun sanar da ƙarin tallafin kariyar sararin samaniya tare da tsara atisayin dakarun da za a tura bayan an tsagaita wuta da nufin ƙara matsalamba ga Rasha don kawo ƙarshen yaƙin. Wakilan ƙasashe 37 na ƙawancen da suka hada da shugaba Volodymyr Zelensky sun halarci taron su karo na 16 wanda Faransa da Birtaniya suka kaddamar don tallafawa Ukraine bayan mamayar da Rasha ta yi mata a watan Fabrairun 2022. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Sakamakon matsin lamba da ta fuskanta kan sabon ƙarin kuɗin zana jarabawar kammala makarantar sakandare ta NECO da WAEC, gwamnatin Najeriya jiya Litinin ta fitar da sabuwar sanarwar dakatar da aiwatar da wannan ƙari, inda a baya yake naira 27,000 kafin ta ƙara zuwa naira 50,000. Wakilinmu Ismail Karatu Abdullahi daga Abuja ya aiko mana da rahoto a kai.
Sanarwar dakatar da ƙarin kuɗin wadda ma'aikatar ilimi ta ƙasar ta fitar ta ce an ɗauki wannan mataki ne domin ba da damar gudanar da ƙarin shawarwari da kuma sake duba shirin kafin a yanke hukunci na ƙarshe. Malama Lauratu Muhammad wata mahaifiya ce da ta koka kan wannan ƙari.
Wallahi insha Allah yana hana ma yara zuwa makaranta. Ko abinci ga nan sai a hankali, saboda yanzu ga matsalolin da ke cikin na rayuwa. Wani ma in an ci na saya, wallahi na da wuya a samu abincin rana, sai dai a kwaki na dare.
Shi ma wannan mahaifi ga abin da ya ce.
Sunana Awal Ahmed. To, duk da ta janye din, gaskiya ba abu ne da zai haifar da ɗa mai ido ba. Bayan haka ma an kama hanyar da za a kashe ilimin ne.
A yayin da gwamnatin ta ce Dakatarwar ta ɗan lokaci ne har sai an kammala shawarwari. Shin kowane irin tasiri ne wannan ƙarin kuɗin zai iya yi ga harkar ilimi a Najeriya, musamman a lokacin da ƙasar ke fama da adadin yara masu yawa da ba sa zuwa makaranta? Dr. Muƙaddas Tijjani, masanin ilimi ne daga arewacin ƙasar, ya yi tsokaci.
Talauci shine ɗaya daga cikin abin da yake hana yara zuwa makaranta. Da haka kuma talaucin nan yana ɗaya daga cikin abin da yake iya sa yara kar su rubuta jaraba. To a tunanina, ko su soke kuɗin makarantar a yi kyauta, ko kuma ita jarabawar ma su soke ta.
A yanzu dai iyaye da masu ruwa da tsaki na fatan duk wani sabon tsari da za a amince da shi zai yi la'akari da halin da iyalai ke ciki tare da tabbatar da cewa ba a hana wani ɗalibi damar samun.